Da yammacin Litinin ɗinnan ne dai babbar kotun tarayyar da ke zamanta a birnin Abuja ta yi umarni ga hukumar ta karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano da kuma shugaban hukumar Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado da ya gurfana a gaban kotun a ranar 2 ga watan Agusta mai zuwa a dangane da ƙorafe-ƙorafen da shugabannin ƙananan hukumomin suka yi a kansa. Kotun dai ta bayyana cewa gurfanar Muhuyi gaban waccan kotu zai gamsar da ita ne dalili ko kuma akasin haka na binciken da ya faro akan shugabannin ƙananan hukumomin da kuma abin da suka kira ci musu zarafi da kuma daraktocin mulki na ƙananan hukumomi har ma dai da masu ajiyar kuɗi na ƙananan hukumomi 39 da suka garzaya gaban kotun suka yi. Shugaban ƙaramar hukumar Makoɗa Mamuda Abdullahi da mutum 28 dai su ne suka yi ƙara a kotun, da ragowar shugabannin ƙananan hukumomin 28 su ne suka yi ƙara a gaban kotun, a inda suke neman kotun da ta tilastawa shugaban hukumar ta karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa na jihar Kano Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado dakatawa daga abin da suka kira ci musu zarafi da bita da kullun da yake yi. Lauyan masu ƙara Barista Morgan Omer Sanye shine dai ya garzaya kotun, a inda yake kukan cewa Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado da hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta tsinduma a wani bincike da suka kira ba komai bane illa yunkurin cin zarafinsu da kuma tona musu asiri har ma dai da wulaƙanta su a idon duniya. A don haka ne ma suke nema kotun ta dakatar da hukumar daga gudanar da binciken har ma dai da shugaban hukumar daga gayyatar su, kama su, bincike ko kuma wani abu makamancin haka da shi Muhuyi ke yi ko hukumar ko kuma wani da sunan hukumar. Da shugabannin ƙananan hukumomin suka ce baya ga su har da daraktocin mulki da masu ajiyar kuɗi da kuma akanta akanta na ƙananan hukumomin da suke aiki. Lauyan dai ya roƙi kotun ne da ta tabbatar da wannan hukunci domin dai abin da ya kira hukumar ta karɓar ƙorafe-ƙorafe na yin duk abin da take yi ne ba tare da bin ƙa'ida ba. Daga nan dai kotun ta yi umarni na dakatar da shi Muhuyi Magaji Rimin Gado daga yin bincike ko kira ko kuma gayyata har ma dai kamu ga ɗaya daga cikin waɗanda suka yi ƙarar. Daga nan ne dai a cewar alƙalin babbar kotun ta tarayya da ke zamanta a birnin na Abuja, mai shari'a Ahmad Ramat Muhammad ya yi umarnin da wanda aka yi ƙarar na biyu wato Muhuyi Magaji Rimin Gado da ya gurfana a gaban kotun, wanda a cewar kotun ta dogara ne da doka ta 4 sakin layi na 6 na tabbatar da haƙƙin ɗan adam na shekarar 2009. Kotun dai ta sanya ranar 2 ga watan Agustan domin dai ci gaba da saurare na wannan ƙara da shugabannin ƙananan hukumomin 29 suka gurfanar da hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano a kai. Abin dai saurare zuwa waccan rana. Hukumar dai ta karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano na da'awar cewa duk binciken da take yi tana yi ne domin dai ƙwato dukiyoyin jihar Kano da kuma al'ummar jihar Kano da aka ɗebe a yayin gwamnatin da ta gabata. Wanda ko a ƙarshen makon da ya gabata hukumar ta bayyana cewa ta bankaɗo wata almundahana na yadda aka sace naira biliyan 4 daga hukumar Kasko a nan Kano, wanda aka yi amfani da wata ƙungiyar taimakawa mutane, abinda a cewar Muhuyin ba za su bari a ci gaba da sace dukiyar al'ummar Kano ba, dole ne su ɗauki matakin da ya dace domin dai tilasta dawo da su ko ta halin ƙaƙa.